Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 58. Sun ci abinci cike da farin ciki, yana bata tana bashi har suka kammala. Da taimakonsa yanzu kam suka tattare wajen, suka fice daga kicin ɗin yana faɗin ta zaɓi kyautarta. Ita dai dariya kawai take masa. Sai da suka fito falo ya zauna da ita a jikinsa, sannan ta dube shi tana murmushi. Soyayyarka da kulawarka a gare ni kaɗai ta ishe ni tukuici, my sweet boo. Ta yi magana cikin salon da take ƙara ƙwarewa wajen koyo wajen Anta Hajara mai santa da ƙaunarta. Rungume ta yi a jikinsa, ƙaunarta na ƙara ratsa shi. A ƙasa ransa kuwa godiya yake ma Allah da samunta, tare da jin girma da darajar iyayenta a cikin ransa. Fatansa Allah ya ba su ‘ya'ya masu albarka, su ma su ba su irin wannan tarbiyyar tata abin so ga kowane ɗa na gari. Haka kwanaki suka ci gaba da shuɗewa ga Nu'aima da Yohan, cike da farin ciki da tattalin juna, kasancewar har yanzu amarci da ɗokin juna suke. Kwanansu 13 a US, Yohana ya shirin zuwa Oman, dan zai yi wani aiki na kwana 2, daga can kuma zai wuce Najeriya insha Allah. Ya sha taɓara kuwa a wajen Aimansa, don kuka sosai ta riƙa yi masa akan sai ta bi shi. Da kyar ya lallaɓa ta da tabbatar mata Juliet, wato matar Rich, tana nan zuwa daga Naija a daren yau. Idan ma ba ta son zama a nan gidan nata ita kaɗai, za ta iya koma gidan Juliet ɗin su yi zamansa a can har ya dawo. Da kyar ta amince kuwa, shi ma sai da aka haɗa da Hajjo wajen lallashi. A ranar kuwa Juliet ɗin ta iso, suka tarbi juna cike da mutuntawa. Kuma har cikin zuciyar Nu'aima ta ji za ta iya zama tare da Juliet ɗin, musamman yadda ta ga ita ma Juliet ɗin na ta nuna mata ƙauna da kuma yaba komai nata, sannan tana sake taya Yohan murna. Shi dai murmushi kawai yake yi yana bin mutuniyar tasa da kallon ƙasa-ƙasa. Washe garin da zai wuce sai da ya raka ta gidan Juliet, sannan ya wuce ya barta da kewarsa, kamar yadda shi ma ya tafi cike da kewarta. Kamar jira jikin Nu'aima ke yi Yohan ya wuce, ta fara ‘yan ƙananan ciwuka. Kullum da zazzaɓi take wayar gari, amma zuwa ƙarfe 1 na rana kuma sai ya gudu. Don Juliet ba ta fahimtar hakan har ta fahimta, saboda shaƙuwar da ke ƙara shiga tsakaninta da Nu'aima. Don Juliet tana da sauƙin kai sosai, ba ta taɓa kuma nuna mata ƙyamar addininta. Don wani lokacin ma idan Aiman tana sallah ko karatun Ƙur'ani, har zama take ta kallanta. Don ita ma zuwa yanzu ta san mijin nata, wato Umar, ya musulunta. Juliet ta so kiran Yohan ta sanar masa, amma Nu'aima ta hana ta. A cewar ta bashi, wai dama ta saba da irin wannan zazzaɓin duk shekara. Asibiti ma furta ƙiyar su je, sai magani da ta amsa kawai ta sha. Daga haka ta ɗan fara ƙarfafa kanta, dudan ta kwantar ma da Juliet ɗin hankali ganin ta damu. Gashi ita ma tana fama da kanta, dan ita ma ciki ne da ita kusan wata 8. Dole Juliet ta barta, sai dai du motsinta akan idonta ne. Ita har mamakin yadda Nu'aiman maki bankar kofi take yi. Gasan yawan kwanciya a tiles, wai sanyin kawai take so. A hankali ta ma daina cin abinci, don ko ta ci sai ta yi amansa take samun sauƙi. Hakan na damunta sosai, sai dai ta kasa faɗa ma koda Juliet ɗin, balle da Hajja da Adda da kusan kullum sai sun yi waya. Ko sun kira ta ko ita ta kira su, sai ta yi ta ƙarfafa kanta yanda babu mai ganewa. Sai dai uwa daban ce, don kam ta tambaye ta anya lafiya take? Dan a muryarta da yanayin sanyin da ta yi, na rage surutu da rawar kai. Takan ji kamar Aiman na cikin wani hali ne, amma sai ta ce mata babu komai, kawai yanayin waje ne. Juliet na da kofi powder a gida, sai dai ko ta haɗa ma Aiman ba ta sha, sai dai su tafi shagon sai da kofi ta sha kuma ta yi guzurin wani. Sannan duk sanda suka yi waya da Yohan ko video call, sai ta yi ta ƙarfafa kanta, har da ƙarfin halin yi masa tsiwa, wai dudan kai ya fahimci halin da take ciki. Ba ta san kallonta kawai yake ba, don tun kafin a kai ga haka, ya gama fahimtar shigar ɗan tayan cikinsa a mahaifarta. Sai dai ya bar ransa har Allah ya bayyana ikonsa da kansa, tunda shi ma hasashe ne kawai da shegen ganin kwaf irin na likitoci, bisa baiwar da Ubangijin al'arshi ya arzita su da shi. Kwanan Yohan 4 a ƙasar Oman ya wuce Najeriya. A Abuja ya sauka, sai dai maimakon ya tafi gida direct, sai ya sauka a hotel ya kama ɗaki. Dan dama babu wanda ya san da zuwansa ƙasar a cikin sufafa. Ya ma toshe duk wata hanyar da za su iya samunsa a waya tun barinsa Austria. Ya fi son ya zo su fuskanci juna akan maganar Solomon ɗin fiye da su yi magana a waya.
A daren rana ya samu aka samo masa lambar ɗan sandan nan da kyar, ta hanyar wani abokinsa da shi ma ɗan sandan sirri ne babba. Gajiyar da ya kwaso ce ta saka shi yin bacci da wuri, ko waya da Aima bai yi ba. To ita ma dai da yake ranar zazzaɓi ya yi mata rigib, ko neman sa ba ta yi ba. Washe gari ƙarfe 10 na safe Umar ya iso hotel ɗin daga birnin Lagos. Ya iske Yohan ɗin cikin shirinsa na suit royal blue da suka yi masa masifar kyau. Musamman yanzu da ya wani ɗan bulbul da shi saboda madarar amarci da ya kwankwada. Rungume juna suka cike da so da ƙauna da begen juna, kai ka ce ba sa waya kullum. Bayan sun gama 'yar chaptersu suka fito gwanin sha'awa zuwa motar Umar ɗin. Umar ne ya ja su zuwa headquarter 'yan sanda na jami'an tsaron sirri, suna 'yar hirarsu. Sai da suka gama shan tambayoyi da uban bincike kafin suka samu damar shiga da taimakon abokin Yohan ɗin, wanda aka sanar masa zuwansu daga baya. Da 'yar dariya Dawud yake kallon Yohan da ya ciskule fuska, saboda binciken da aka yi ta musu, yana faɗin, "Ya haƙuri bokan Turai, wallahi ban yi tunanin za ku zo yau ba ne. Ai da na zo na tsaya a bakin gate ɗin na jira isowar ku. Tunda aka ɗora mana adalin shugaba a hukumar nan tamu, tsaro ya ƙara tsauri, don shi ba shi da wasa." Dariya shi ma Umar yana taɓe baki, ya ce, "Kai Dawud, manta da lamarinsa. Kewar matarsa ce ke ɗawainiya da shi, ba don wannan binciken yake fushi ba." A ranar su Yohana ya su duka, amma bai ce komai ba. Da haka suka ƙarasa can sama inda ofis ɗin oga kwata-kwata na hukumar DSS ɗin yake. Duk da Dawud ya masa bayani akan zuwan su Yohan ɗin, amma sai da suka jira shi ya fara shiga ofis ɗin, sannan ya fito ya musu iso. Kyakkyawan dattijo ne da a shekaru aƙalla zai iya kaiwa 64, zaune akan kujerar ofis ɗin. Hankalinsa gaba ɗaya na kan kwamfuta da ke saman desk ɗinsa. Ba tare da ya ɗago ba ya amsa musu sallamarsa cike da nutsatsiyar muryarsa mai tarin kamala da dattako. Sosai kwarjininsa ya cika zukatan su Yohan, duk da bai ɗago sun ga fuskar tasa ba da kyau. Da hannu ya ɗan nuna musu kujerun yana faɗin, "Bismillan ku." Kusan a tare Umar da Yohan suka sauke ajiyar zuciya da duban Dawud da ke kama a tsaye. Kai shi ma ya jinjina musu alamar su zauna ɗin. Zaman suka yi tare da haɗa baki wajen faɗin, "Good morning, sir." Cikin ɗan fesar da iska, Boss Jawad Abdulaziz Yusuf Tafida ya ɗago gaba ɗayansa, fuska babu walwala kamar koyaushe, ya ce, "Good morning." Ya yi magana da miƙa masa hannu alamun su yi musabiha. Umar ne fara miƙo masa hannu suka gaisa. Kafin ya miƙa Yohan da shi ma zuciyarsa ke wani bugawa da harbawa da sauri-sauri. Sai dai cike da dauriya ya faɗaɗa fuskarsa da murmushin ƙarfin hali. Daga shi har Boss jiya zukatansa suka buga da ƙarfi. Hannun Yohan ya dinga rawa, dan ya ma kasa ƙarasawa da shi inda na je da ke ƙoƙarin zare gilas ɗin idonsa yake. Hakan ya daidai da shigowar wata kamulalliyar mace da shekarunta za su kai kimanin 53 cikin ofis ɗin da sallama. Hannunta riƙe da takardu, sanye take cikin doguwar rigar jallabiya baƙa. Shigar tata ta ƙara fidda kamalata da mutuncinta ga mai kallonta. A kan mijin nata ta fara sauke idanunta da mamakin yanayin da ta gan shi, sai kuma ta maida dubanta ga abin da yake makallar ruɗani da tsoro. Baya ta yi da sauri har takardun hannunta na watsewa a ƙasa. Saurin sunkuyawa Dawud da ke binsu da kallon mamaki yayi, yana tattare takardun da faɗin, "Sorry ma." Bilkisu bata iya cewa komai ba, sai takawa da ta yi da sauri inda je yake. Za ta yi magana ya saurin damƙe hannunta alamar shi ya dawo cikin hankalinsa. Girgiza mata kai alamar kar ta ce komai. Sai ma wayan cewa ya da faɗin, "Wai ni kam da gaske likitan da na so gani ruwa a jalle shekara ɗaya da ta shuɗe amma hakan ya gagare ni shine a gabana yanzu?" Duk da Yohana ya ji a ransa wannan ba shine batun da ya jefa adalin ma'aikacin cikin ruɗanin ganinsa ba. Sai shi ma ya sauke ajiyar zuciya da san ba ta samun nutsuwa ba ce. Cike da ladabi ya jinjina kansa yana murmushin ƙarfin hali don wani masifar kwarjini je ya masa. Ya ce, "I'm sorry sir, na san ni mai laifi ne sosai a gare ka." "No, no, no, no son. Ina ma mutane irin ka uzuri sosai a rayuwa. Don haka manta kawai da wancan batun. Tuna an kau da matsalar ma." Je ya faɗa yana mai da glasses ɗinsa a kan ido. Cike da jin daɗi Yohana ce, "Thank you, uncle." Sai kuma ya ɗan kalli Bilkisu da alamu suka nuna har yanzu tana cikin ruɗani. Ya ce, "Good morning ma." Da wani irin sanyi ta ce, "Good morning dear." Shi ma Umar da al'ajabi ya cika shi gaishe ta yi. Ta amsa masa da kulawa shi ma tana duban Je da har yanzu idanunsa yake kan Yohan. Kau da kansa ya ɗan dube ta saboda taɓa masa kafaɗa da ta yi. Murmushin ƙarfin hali ya mata da nuna ta ga su Yohan yana faɗin, "My wife. Ita ce na so na kama maka wancan lokacin muka gagara samun dama. Ita ma ma'aikaciya ce a wannan hukumar. Amma alhamdulillah, daga baya ma mun fahimci ba waccan matsala bace da muka yi zargi." Cike da girmamawa Yohan da Umar suka ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara kiyaye gaba." "Amin," suka amsa musu.
Bilkisu da ta fahimci zamanta a wajen zai iya kawo matsala sai ta ɗan yi murmushi, sannan ta rankwafa saitin kunnensa ta yi magana. Bara na je, su Zuhura na jira na za mu wuce. Ga takardun nan duka na haɗo maka, na kes ɗin matan nan ne mai safarar ƙwayoyi. Kansa ya jinjina mata kawai yana murmushi. Yana son ya ɗan sumbaci matarsa babu dama, da haka ya kashe mata ido ɗaya cike da salon ƙwarewar manyan masoya. Ita ma martani ta maida masa da nata salon, ta yi wa Yohan sallama ta fice. Numfashi je ya furza a ɓoye, sannan ya maida duka hankalinsa ga Yohan da kansa yake a ƙasa. Don gaba ɗaya zuciyar Yohan ta gaza samun nutsuwar zama waje ɗaya. Ya dai dage yana ta ambaton sunayen Allah ko zai samu sassauci daga abin da yake ji a cikin jininsa. To doctors, ina sauraron ku. Dawud ya sanar min wai kuna son gani na cike da magiya a gare shi. Ina fatan dai lafiya ko? Umar ya ce a lafiya lausa. Wani taimako muka zo nema ne a wajenka akan wani kes. Ok, babu damuwa. Dawud, zo ka ɗauki dukkanin bayanansu don kar a samu kuskure. Da tsantsar girmamawa Dawud ya ce oke sa. Ya yi magana da ƙame jikinsa waje guda yana buga ƙafarsa a ƙasa. Hannu je ya ɗan miƙar alamar amsawa. Daga haka ya ciro takarda da pen ya zauna ya fara sauraron bayanin da Umar ya fara yi, kasancewar Yohan ya sanar masa komai dangane da gidansa Aima, akan abin da ya ji daga gare ta da wanda ya sani. Sai da ya kai aya je ya sauke numfashi, yana janye pen ɗin da yake goga a saman leɓensa. Ya ɗan murmusa da faɗin babban magana. Ɗan Jibiya family kan ba ɓoyayyen gida ba ne, don ahali ne na masu daraja saboda ilimin addini da harkokin kasuwanci. Kuma dama akan sami irin waɗannan rikice-rikicen na zagon ƙasa a irin mafi yawan waɗannan gidajen. Shi kuma zagon ƙasa kamar wani saran ɓoye ne mai cin rai da ruɗe tunanin wanda ake ma. So na taya ku murna shigowa cikin hasken musulunci. Na kuma yi alƙawarin taimaka muku wajen bankaɗo abin da kuke buƙata, bisa san kyautatuwarku ga Sheikh Sirajuddin Hashim, saboda ni ma malami na ne. Kuna ambata masa sunana zai ba ku labari. Har ɗaurin auren ku na je ma. Tabbas kwanaki da na buƙaci zuwa wajensa mai magana, ya sanar min zai yi tafiya don za a yi ma yarinyarsa aikin ƙwaƙwalwa a can ƙasar ƙetare. Da jin daɗi a fuskokinsu suke dubansa. Shi ma murmushi yana zare gilasis ɗinsa. Ya ci gaba da cewa ina ƙaunarsa sosai don ya yi wa rayuwata hidima mai yawa. Kuma insha Allah ni ma ba zan gajiya ba wajen bankaɗo azzalumai masu cin dunduniyarsa. Sai dai wannan aikin dole sai ya kasance na sirri. Ya kai ƙarshen magana da duban Dawud. Dawud, ina buƙatar ganin Bilkisu Jawad. Da sauri Dawud ya miƙe yana faɗin oke sa. Cikin mintuna ƙalilan sai ga Dawud ya dawo tare da matashiyar mace wadda ba za ta gaza shekaru 32 ba zuwa da uku. Da ka ganta babu tambaya ka san jinin Boss Jawad Abdulaziz ce, sanye take cikin wando da riga na yunifom ɗin hukumar. Da alama ita ma jami'a ce a hukumar. Dan ƙari. Bilkisu ‘yar Bilkisu jikar Bilkisu kenan. Ita ‘yar sanda, mamarta ‘yar sanda, babanta ɗan sanda. Wani aiki sai je. Fuska ta cike da miskilancin da ta gada wajen mahaifinta, ta ƙame tare da salut ɗin mahaifinta kuma oganta a wajen aiki. Ta ce ga nisa. Daga Yohana har Umar kallon mamaki suke mata, don ba sa buƙatar ƙarin bayanin komai game da Bilje ɗin. Takardar da Dawud ya rubuta ya miƙa mata cike da bada umarni a gare ta, matsayin oga ba mahaifinta ba. Duba mu wannan takardar. Oke sa, ta faɗa tana ɗaukar takardar. Cike da hazaƙar ƙwarewar aiki ta duba rubutun takardar tsaf, kafin ta ɗago ta kalle shi, ta sunkuya da kanta ta ƙame. Na duba sa, me kika fahimta? Report ne na kes ɗin ɓoyayyun mutane masu laifi. Masha Allah. Little B, ke ce zaki wannan aikin. Waɗannan su ne suka kawo report ɗin. Zaki joining ɗinsu ku yi aiki tare. Sai dai ke ce zaki yi kutse a cikin gidan, ko mu bi ta wata hanyar insha Allah. Kin san ban son wasa. Ba na son kuskuren ganganci akan aiki. So be careful. Insha Allah sa. Kai ya jinjina mata da mai da dubansa kan Dawud. Dawud, tare za ku yi wannan aikin da ita. Su za ta kasance ƙarƙashin control ɗinka. Dukkanku kuma za ku kasance akan umarni. Shi ma ya amsa da okay sa. Daga haka je ya mai da dubansa ga Yohan. Doctors, waɗannan su ne za su taimaka muku akan wannan kes ɗin. Insha Allah nan da kwana 3 za mu san wadda za ta shiga cikin gidan a matsayin mai yin hutu a wajen Sheik. Sauran aikin kuma du za su yi ba ku da damuwa. Sai dai dole kuma sai da hannunku a ciki don kun fi su sanin sirrin gidan a yanzu. Za ka haɗa ta ƙawance da matarka ta waya don wasu abubuwan ta hanyar ta ne kawai za su iya samun haske sosai. Duk abin da ya dace kuma za ku riƙa ji ta hanyar Dawud don shi ne oganta. Godiya sosai su Yohana suka shiga masa.
Don san ba su yi tunanin samun mafita cikin sauƙi haka daga gare shi ba, matsayinsa oga kwata-kwata da ganinsa ke da matuƙar wahala. Yanda bai yi musu bayani akan matsayin Bilkisu a gare shi ba, su ma ba su tambaya ba, duk da suna da buƙatar ji. Tare da shi suka fito daga ofis ɗin zuwa masallaci, saboda kiran sallah azahar da aka yi. Bayan an idar da sallah kuma suka yi masa sallama tare da ƙarin godiya, suka wuce cike da farin cikin wannan karamci da suka samu cikin sauƙi. Sai dai can ƙasan ran Yohan, shi kaɗai ya san me yake ji game da ji ɗin. Ko da suka ɗauki hanya kam Umar kasa haƙuri yayi, sai da yawa Yohan maganar kallon da je ɗin yake masa shi da matarsa, har ma hana ta maganar da yayi, tare da cewa ni fa wallahi hafizgen kamanni na ga kuna yi. Da mamaki Yohan ya ce, "Kamanni kuma?" "Yes, X-man, wallahi a fisge kun yi kamanni, like irin na jini haka." Nan nauyin numfashi kawai Yohan ya ja da ƙarfi ya fesar ba tare da ya ce komai ba, har suka ƙarasa wani gidan cin abinci. A nan suka yi lunch, suka ci gaba da tattauna akan abin da ya shafe su. Daga haka suka wuce General Hospital wajen Dr. Shukura, sai dai sun yi rashin sa'ar samunta, wai ba ta ma ƙasar. Yohana ya gaisa da abokan arziki suka koma hotel ɗin da ya sauka. Umar kuma ya jima a wajensa, don har dare suna tare. Sannan ya koma gidan Papa, don a can ya sauka shi. Amma sai bai faɗa kowa Yohan na ƙasar ba. Washe gari Yohan ya je Kaduna yin wani aiki. Sai washe garin da ya cika kwana na 3 a Naija ne ya dawo. Daidai da ranar da Little B za ta shiga gidan Babu Malam kenan. Da haka kai tsaye gidansu ya nufa. Sai dai kawai sama da ciwo masu gan shi tsilim, kamar daren Christmas in ji su. Don wucewar su Yohan, je ya kasa zaune ya kasa tsaye a ofis ɗinsa. Gaba ɗaya man kansa ya gama tsiyayewa tas akan wannan kamannin. Goshinsa ya murza da cewa, kai anya kuwa? Dole ne na san wane ne wannan yaron. Ya ƙare magana da ɗaukar telefon ya kira Dawud. Dandanan Dawud ya amsa kiran boss. Nuna masa kujera ya alamar ya zauna. Bayan kusan kamar minti 3 ya ture files ɗin gabansa yana kallon Dawud ɗin. "Dawud, ni kam a ina ka san yaron nan ne?" Cike da girmamawa ya bashi amsa da faɗin sa, "Tare muka yi secondary school da shi." "Masha Allah, lallai ka yi masa sani sosai. A nan cikin Abuja suke?" "Yes sir, ai yaron sanannen pastor ɗin nan ne, Gosh Power, mai katon Catholic Church ɗin nan da ke Wuse 2." Ɗan jimje yana kallon Dawud, sai kuma ya sauke numfashi kaɗan, yana wani guntun murmushi mai kama da an masa dole. "Ok, thank you, za ka iya tafiya." Meƙewa Dawud ya tare da salute ɗinsa ya fice, yana mamakin tambayoyin ogan nasu. Dawud na fita je ya shiga Google. Bayanai ya nema akan dukkanin handle ɗin Papa da ke social network. Cikin mintuna ƙalilan kuwa suka watso masa komai. Facebook, Twitter, Instagram, Telegram, da ma wasu daban-daban. Har da YouTube channel ɗinsa da suke ɗora duk wani abubuwa na church ɗinsu. Numfashi ya ja ya furza tare da shiga kowane shafi ya duba followers ɗin shi da duk wani post da yake yi. Yawanci duk akan church ne dai. Komaye yana bincike akan pictures ɗin shi. A take kuwa suka bashi su da yawa. "Oh my God." Je ya faɗa da matuƙar razana. Gaba ɗaya kansa ya sake kullewa, ya ma rasa kalar tunanin da zai yi, don da gaske shi dai ya shiga ruɗani. Ta yaya hakan za ta kasance? Bayan shi shaida ne akan abin da ya tabbatar a zahirin gani da ido. To amma idan har hakan ta tabbata, a tunanin da zuciyarsa ke bijiro masa, lalle sai dai idan akwai yaudara a lamarin kenan. Ko kuma ya saurin girgiza kansa alamar ba haka ba ne sam, dan da sun sani ai. A wannan yanayi Bilkisu ta sake shigowa ta same shi. Rungume shi ta yi ta baya tana sauke ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciya ya sauke sannan ya zagayo da ita gabansa. Kaɗan ya ɗan rankwafo ya sumbaci leɓenta da goshinta. "My boss, ina baƙin naka suke?" "Sun wuce Mima. Sai dai ina cikin ruɗani wallahi." Ya magana yana jan hannunta wajen kujerarsa. Zama ta yi a kujerar tana bashi amsa ita ma. "Ba kai kaɗai ba ne a ruɗani. Ni kaina rikicewa ce ta hana ni zama na gudo na bar su Ummi a can." Da bayan ta ya rankwafo yana nuna mata abin da ya samo game da Papa. Kwarai da gaske ta cika da mamaki ita ma, saboda ganin hoton Papa. Don haka suka yi zaman tattaunawa, ya yi mata bayanin dukkanin hukuncin da ya yanke. Tare da alkawarin zuwa wajen Babu Malam ko zai ƙara samun wasu bayanai ta wajensa game da Fafan, tunda yanzu sun zama surukai. Ta gamsu 100% da hakan, har ma da zuwan wani cikin gidan, don Little Bee ba zai yiwu ta je gidan Babu Malam ta zauna ba, saboda mijinta da wahala ya amince, duk da ya san dokar aikin. Amma zai tura ƙaramar 'yarsu, autar su Little ɗin mai suna Afra, a kan case ɗin da su Yohan ɗin suka kawo masa report. Lokacin da Yohan ya shigo cikin gidan ya iske duk suna church.
Sai gatsinsa kawai da mai gadi aka bari. Alamar fafan ya ji shawarar da ya bashi kwanaki. A cikin gidan ma da ya shiga ya samu Blessing. Cike da jin daɗin ganinsa da tunanin tare yake da Aima, ta shiga masa welcome. Ya amsa mata kadaran kada han, ya kama hanyar benen zai haura. Blessing da haƙurinta ya ƙare ta ce, "Sa, Antifa." Jiyowa ya ɗan kalle ta yana limshe idanu da buɗewa, sai kuma ya mata murmushi a bazata, don bata taɓa gani ba. Shi kuma jin daɗin nuna kulawa ta ga matarsa ne saka shi yin murmushin. Sai da ya juya ya ci gaba da hawa step ɗin sannan ya bata amsa. Tana can na baro ta. Kina missing ɗinta ne? Cike da haɗi ya ɗaukinta ta ce, "Sosai masa, I miss her so much. Thank you," ya faɗa a taƙaice yana i da sahayewa. Da sanyin jiki Blessing ta koma kicin don ta haɗa masa wani abin duk da dai bai ce yana buƙata ba. Yohana ya buɗe ƙofar ɓangarensa ya shiga. Mayan ƙamshin turaren da Nu'aima ta fara amfani da su yana nan manne da sashen. Cike da jin sabuwar kewarta ya shiga kalle-kallen falon. Tsawon mintuna 2, sannan ya sauke ajiyar zuciya nufi bedroom ɗinsa. Har ya tura ƙofar zai shiga sai kuma ya fasa ya dawo da baya. Bedroom ɗin Nu'aima ya nufa. Yana ƙoƙarin saka makulli ya buɗe sai ya ga ƙofar a buɗe. Cike da mamaki ya tura da sauri ya shiga. Tiris ya ja ya tsaya yana kallon yadda aka hargitse ɗakin. Kayanta na sawa du a watsa a ƙasa. Littattafanta da su Alƙur'ani duk an yasar da su a ƙasa. Saurin ƙarasawa inda Alƙur'anin izu 60 yake a kifa a ƙasa, alama jefar da shi ma aka yi. Ya ɗauke shi ƙwalla na cika masa idanu, wani zazzafan fushi na yunƙuro masa da tarar masa a ƙirji. Babu wanda ya zo masa a rai da yin wannan aikin sai Gabriel. Ko dan dama yana nan makale a ransa ne oho. Ajiye Ƙur'anin ya a saman miro ya fito a matuƙar harziƙi, yana ƙwala ma Blessing kira. Hakan ya daidai da shigowar su Madan ma falon suna dariyar shirman Abraham. Kusan a tare suka tsaya cak suna kallon yadda yake saukowa daga saman benen da gudu-gudu. Ga wani razanannen kira da yake kwala ma Blessing. Yana gama sakowa idan sai ya sauke akan Gabriel da yake shigowa kusan a ƙarshe. Kai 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 kai, an gamu. Lallai wannan shine ga akuya ga kura. Yau da akwai rikici kenan. Abokan hira. Wai waye Boss Jawad Abdulaziz Yusuf ɗin nan? Kuma me ya haɗin shi da Yohan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.